To kowa ya san Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi gurin yaƙi da faɗa da su. Sai yasa kullum muke faɗa, muke cewa ga dukkan mutane idan sun tashi za su hukunta mu. Idan mu mun tashi yanzu za mu hukunta ka, za mu ce maka Ibn Taymiyyah ya ce, Ibn Abdul Wahhab ya ce, Albani ya ce. To kai ma in ka tashi kalli alal akalli malaman mun nan, shehunan mu, iyayen mu da muke raye da su, irin su Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ka hukunta mu da ayyukan su. Zaka ga a jikin su ba masoka ko guda ɗaya, ba kai saka soki komai ba. Ko ba haka ba ne aka ramka Allah? Da haka amma sai ka je ka ɗauko wani wanda shi kansa bai san ciwon kansa ba, kai kanka baka san shi ba, ƴan ɗariƙan ba su san shi ba, kuma kana zuwa kana hukunta ɗariƙa da shi, wannan ya zama hauka. Ina ka bar Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ba za ka hukunta ni da shi a ɗariƙa ba? Ina ka bar Sheikh Sharif Ibrahim Sale da ba za ka hukunta ni da shi a ɗariƙa ba? Ke ciki bayan ka taimake shi an cire shi, fitowa tukuicin da zai yi sai ya ce kuma ya zungura goshinka, ya ce ƙarya ne, kai ne ma ka kulle shi, ya ce kuma kai ma baya son taimakonka, ya ce baya son taimako, ya ce baya son na annabi, ba dole ya sace maka gwiwa ba. Ai idan da suna da hankali, wanda baya son taimakon annabi shine zai so taimakon ka. Kaga da sun mutunta manzon Allah ba za su cire wanda yake abin nan ba. To na farko muna taya ƙungiyar Izala murna, murnar da muke taya ta duniya yanzu ta gane abu ya bayyana cewa an samu wanda ya batanci wa manzon Allah, ya ce baya son taimakon manzon Allah. Aka samu shugabannin ƙungiyar Izala suka yi tattaki don su zo su kuɓutar da wanda ya ce baya son taimakon annabi, su kuma bari su yi mai ofarin taimako. A lisanul hali nasu yana gwadawa za su iya taimakonsa, amma annabi ba zai iya taimakonsa ba, sun yarda da haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Abul Fatih Sani Attijani ya tura zazzafan saƙo zuwa ga Wahabiyawa, Salafawa, 'yan Izala wa'anda suke danganta 'yan ɗariƙar Tijjaniya gaba ɗayansu da abubuwan da 'yan haƙiƙa irin su ɗan anti suke yi na halatta haram kuma da halatta haram, inda Sheikh Abul Fatih Sani Attijani ya ƙara da cewa abin da Wahabiyawa, 'yan Salafawa, 'yan Izala suke yi na danganta 'yan ɗariƙa da 'yan haƙiƙa, wanda za ka ji da yawa daga cikinsu suna cewa duk haka suke, haka Shehu Ibrahim ya koyar da su. Inda Sheikh Abul Fatih Sani Attijani ya ce, shin idan za a yi wa 'yan ɗariƙa adalci, shin su waye manyan almajiran Shehu Ibrahim waɗanda suka zauna suka koyi karatu a gaban Shehu Ibrahim? Idan an duba magana ta gaskiya za a ga cewa su Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi da irin su Sheikh Sharif Ibrahim Sale da sauran malamai wa'anda dukansu sanannun malamai ne wa'anda su ma Wahabiya 'yan izalan sun san su, sun san cewa almajiran Shehu Ibrahim ne, kuma a gaban Shehu Ibrahim suka ɗau karatu. Shin a hukunta su da abin da su wa'annan almajiran Shehu Ibrahim suke yi? Amma ba sa yin haka, kawai sai dai a je su ɗan anti sun zo sun yi shirmansu da haukansu, a zo a ce haka 'yan ɗariƙa suke. Inda Sheikh Abul Fatih Sani Attijani ya ci gaba da bayani da cewa magana ta gaskiya duk sun san cewa abin da suke faɗi ba gaskiya ba ne ba, tunda su Sheikh Dahiru Usman Bauchi su ne ainihin almajiran Shehu Ibrahim, amma ba sa irin abin da su ɗan antin nan suke yi, kuma da su sai Sheikh Dahiru Usman Bauchi ɗan ɗariƙa suke koyi. Shehu Dahiru Usman Bauchi ba a taɓa gani ya kauce wa sallah ba ko so su daidai minti ɗaya, kuma ba a taɓa gani ya keta shari'a ba. Kullum faɗi yake abu shari'a, abu kitabu wa sunna, kowa ya ga haka, amma ba a saboda tsabagen son zuciya, amma ba za a hukunta 'yan ɗariƙa da abin da aka gani a wajen Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba, sai a dinga hukunta 'yan ɗariƙa da su ɗan anti. Baya ga haka Sheikh Abul Fatih Sani Attijani ya ƙara tubura zazzafan saƙo zuwa ga manyan malaman Izala da kuma gwamnan jihar Adamawa sakamakon zuwa da suka yi jihar Bauchi don su taimaki Dr. Idris Dutsen Tanshi. A ƙarshe Dr. Idris Dutsen Tanshi ya bayan sun taimake shi ya zo ya baɗa musu ƙasa a ido, ya nuna cewa abin da suka zo suka yi masa ɗin nan bai yafe ba, Allah ya isa, shi baya neman, baya buƙatar su zo Su zo su taimake shi da sauransu. Ku biyu kasance tare da mu in Allah ya yarda yanzu don ku ji cikakken bayani daga bakin Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani na wannan saƙo da ya tura wa Wahabiyawa, Salafawa, 'yan Izala. A yi sauraro da kallo lafiya.
Mutane kuma sannan kowa ya san irin tafiyan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Akwai masu irin kawo shubha a ɗariƙa da yaɗa abubuwan da ɗariƙa ba ta yadda da su ba. Kowa ya san Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi gurin tsayuwa da jajircewa yaƙan waɗanda suke kiran kansu 'yan haƙiƙa na jabu. Domin haƙiƙa kullum muna faɗa, haƙiƙa gaskiya ce, akwai ta. Wannan yana littattafan dukkan bayin Allah, yana littattafan dukkan bayin Allah, haƙiƙa gaskiya ne. Amma akwai 'yan haƙiƙan jabu masu halalta haram, masu haramta halal. Waɗannan sunansu ba 'yan haƙiƙa ba, sunansu 'yan al'ibahiyya, 'yan iska ne masu zaman kansu. To kowa ya san Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi gurin yaƙi da faɗa da su. Sai yasa kullum muke faɗa, muke cewa ga dukkan mutane idan sun tashi za su hukunta mu. Idan mu mun tashi yanzu za mu hukunta ka, za mu ce maka Ibnu Taymiyya ya ce, Ibnu Abdul Wahhab ya ce, Albani ya ce. To kai ma in ka tashi kalli alal akalli malaman mun nan, shehunan mu, iyayen mu da muke raye da su, irin su Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ka hukunta mu da ayyukan su. Zaka ga a jikin su ba masoka ko guda ɗaya, ba kai saka soki komai ba. Ko ba haka ba ne aka ramka Allah? Da haka amma sai ka je ka ɗauko wani wanda shi kansa bai san ciwon kansa ba, kai kanka baka san shi ba, 'yan ɗariƙan ba su san shi ba, kuma kana zuwa kana hukunta ɗariƙa da shi, wanda ya zama hauka. Ina ka bar Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ba za ka hukunta ni da shi a ɗariƙa ba? Ina ka bar Sheikh Sharif Ibrahim Sale da ba za ka hukunta ni da shi a ɗariƙa ba? Ina ka bar irin Sheikh Adam Musa Tafawa Balewa da ba za ka hukunta ni da shi a ɗariƙa ba? Ina ka bar irin su Maulan mu Sheikh Aminu Bauchi da ba za ka hukunta ni da shi a ɗariƙa ba? Ina ka bar irin su Maulan mu Shabul Fati Al-Yarwawi radiyallahu ta'ala anhu, sahibu sirril akbar? Duk waɗannan ina ka bar su a ɗariƙa da ba za ka hukunta ni da su ba? Sai ka je ka ɗauko wani ɗan ƙauye ƙazami kawai yana can cikin lungu, wai sunansa ɗan anti ba ɗan baba ba, ka zo ka hukunta ni da shi. Wannan kaga kana kai kanka kana ji a zuciyanka kawai kana son ka huce haushi ne, ka kula ne kawai kake son ka huce haushi, kuma ba za ka huce haushi ba, sai dai haushi ya huce ka. Ba za ka huce haushi ba. Amma in kana son in yadda da gaske ne, to ka ce mun ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi yayi wani abin da ya kauce wa shari'a, ko ga Sheikh Abul Fati Al-Yarwawi radiyallahu ta'ala anhu yayi wani abin da ya kauce wa dariƙa, ko ga Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini yayi wani abin da ya kauce wa dariƙa, sai ka ce to 'yan ɗariƙa haka suke. Amma duk ka bar waɗannan ga su nan 'yan zamaninka, kila ko kai yaro ne dai, kila an haife ka lokacin kafin su rasu, waɗanda suka rasu a cikin su. In kuma kana neman rayayyu, ga irin su Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ka kasa hukunta ɗariƙa da su, sai ka hukunta ɗariƙa da wani ba ƙauye kawai yana can a cikin lungu, talauci ya dame shi, kawai ya je ya sha gwatansa ya zo yana ma mutane kwaba, kai kuma ka zo kana hukunta ɗariƙa da shi. Kaga wannan ai bai yi ba. Amma mu in za ka yi adalci, da abin da muka yi za mu ce maka a Ibnu Taymiyya ya ce, za mu ce maka Gumi ya ce. To a ƙarshe yan uwa, saboda ga Shehu Burhanu ga kuma Sheikh Junaidu ya zo, ina son isar da wani sako a nan wanda bayan sun yi insha Allah tabaraka ta'ala kowa ya ji. Kun san yau a Bauchi alhamdulillah mun gode wa Allah, kullun lamarin manzan Allah ƙara gaba yake. Ka san shi manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ka ƙi shi ka juya wa annabi baya, to sai ka ga ba daidai ba. An samu wani mutum a garin nan da ya fito ya yi sakin harce ga janabin manzan Allah, ya ɓaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ɗaya daga cikin kalmomin ɓaci da ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya buɗi baki ya ce baya son taimakon annabi Muhammadu. To wannan muna masa murna da samun tiket a jahannama, muna masa murna da samun tiket a jahannama. Ku rantse da Allah, ku rantse, ku ƙara rantsewa, duk wanda ya ce baya son taimakon manzo Allah, wallahi tallahi in kaga bai shiga jahannama ba mutuwa ne bai ba. Amma wallahi tallahi sai ya shiga jahannama saboda ya ce baya son taimakon annabi. To wannan Allah ya saka wa gwamnanmu na Bauchi da alkhairi, ta yanda gwamnan Bauchi ya yi ƙoƙari, ya ji koken masoya manzo Allah, ya ji kiran da masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi na cewa ga wani yana taɓa wa musulmai annabinsu, kuma musulmai ba su da abin da ya kai annabi. Ya ce to wannan matsalan saboda gudun kar a yi rigima, ku masu koke ku zo, wanda ake kuka ya zo, ku zo mu haɗa ku dukkan mu kai kotu, wanda aka tabbatar ya taɓa manzo Allah yana da laifi, kotu ta hukunta shi. Alhamdulillah an yi wannan abun, bawan Allah nan bayan an je kotu an kama shi, wancan karan yayi sati ɗaya, Wannan karan ya yi kusan kwana 40 ko ƙasa da 40. To alhamdulillahi, labarin da muke samu sai muka ji yau an sako shi. Da muka ji an sako shi, sai muka ga abin da zai baku mamaki. Kwatsam sai muka ga labari yana tafiya a yanan gizo cewan waɗanda suka ba da kwangila wajen sako shi shugabannin ƙungiyar Izala su ne suka yi tattaki da ɗaya daga cikin gwamnonin Najeriya, suka yi tattaki suka shigo garin Bauchi, suka ce sun zo suna neman alfarman a saki wanda ya yi ɓatanci ga manzan Allah, a saki wanda ya ce baya son taimakon manzan Allah. Suka yi tattaki suka zo. To abu na farko zan yi magana akan bangarori guda biyu zuwa uku. Alhamdulillah, da yake Allah, kun san adalcin Allah ya kai mutumin da ya ce baya son taimakon annabi, sai ka zo ka ce kana son kai kuma za ka taimake shi ka cire shi daga halin da kake ciki. Bayan ka taimake shi an cire shi, fitowa tukuicin da zai yi sai ya ce kuma ya zungura goshinka, ya ce ƙarya ne, kai ne ma ka kulle shi, ya ce kuma kai ma baya son taimakonka, ya ce baya son taimako, ya ce baya son na annabi, ba dole ya sace maka gwiwa ba? Ai idan da suna da hankali, wanda baya son taimakon annabi shine zai so taimakon ka? Kaga da sun mutunta manzon Allah ba za su cire wanda yake abin nan ba. To na farko muna taya ƙungiyar Izala murna, murnar da muke taya ta duniya yanzu ta gane abu ya bayyana cewa an samu wanda ya ɓatanci wa manzan Allah, ya ce baya son taimakon manzan Allah. Aka samu shugabannin ƙungiyar Izala suka yi tattaki don su zo su kuɓutar da wanda ya ce baya son taimakon annabi, su kuma bari su yi mai ofarin taimako. A lisanul hali nasu yana gwadawa za su iya taimakonsa, amma annabi ba zai iya taimakonsa ba, sun yadda da haka. Lisanul hali haka ne ko? To muna musu murna tare da cewa alhamdulillah Allah ya watsa musu ƙasa ido. Sun gama taron cewa an sake shi din, kwatsam kawai sai ya fito ya ce ƙarya ne, kun kunce min zani a kasuwa, ku zo gida ku ce za ku ɗaura min, ba na so. Sannan magana na biyu da muke so, haka ya ce ɗazu ɗazu yana nan ya yi fata-fata da su ɗazu ɗazun nan, ya ce musu ku kunce min zani a kasuwa, ku zo gida ku ce za ku ɗaura min. Ya faɗa ma a sunan shirbicin da ya da sunan huɗu ba, ya ce kai barin gaya muku, kun san suwaye suka kai ni, suka fara kai ni fada? Yan ƙungiya ne. Suwaye suka fara kai ni gidan sarki? Yan ƙungiya ne. Suwaye suka kai ni CID? Yan ƙungiya ne. Suwaye suka kai ni wajen DSS? Yan ƙungiya ne. Ya ce kuma ina da labarin mitin ɗin da aka yi a Madina, ina da labarin mitin ɗin da aka yi a Makka, duk ina da shi. Sai sa ɗazu da ya je bayan labari, gwamnan Bauchi, Allah ya saka mai da alheri, ya fito, sai ya fito kuma dan ya sace musu gwiwa, Allah ya nuna aikin da kuka yi na neman taimakon wanda baya son taimakon annabi, Allah bai karɓa ba, Allah ya gwale ku. Ya fito ya ce muku baya son taimakon, ba ku kuma taimake shi ba, da haka ku san yadda za ku yi. Izala ku ƙara karatu, annabin dai annabin dai. Yawwa, duk wanda ya ce ba son taimako annabi sai Allah ya kunyata shi, kuma wanda ya zo ya taimake shi shi ma sai Allah ya kunyata shi. Kamar yadda Allah yau muna gani a duniya Allah ya kunyata Izala, sun zo taimakon wanda ya ce baya son taimakon annabi, wanda baya son taimakon annabi ya ce shi da baya son taimakon annabi shi ma baya son taimakon su, ya zage su ya ce yan ƙungiya ne, sun kunce mai zani a kasuwa. An ji ɗaya. Bayan wannan akan ƙungiyar Izala, har mun ga wani wanda ya taho daga Kano, wani dattijo wanda shine gaba-gaba wajen yakan Abdul Jabbar, gaba-gaba wajen yakan Abdul Jabbar. To su sani, saƙon da muke son mu ba wa wahabiyawan duniya da salafiyawan duniya gaba ɗaya su ji, daga yau wani abu ya ƙare tsakanin mu da su 'yan ɗariƙa, a ce wani da sunan addini ya yi wani abu wai mu haɗa kai da su a yaƙe shi, ya ƙare, ba za a ƙara yi ba insha Allah. Kuma muna kira zuwa ga gwamnatin Kano, idan har ya zama na mabiyan Abdul Jabbar sun zo sun ce a sake musu malamin su, to ku sake musu shi, saboda ba adalci abin. Saboda ga munafukan da suka nuna suna son a yaƙi Abdul Jabbar da su, yau sun yi munafurci, sun zo an samu wanda ya yi laifin da in bai fi na Abdul Jabbar ba ba zai gaza na Abdul Jabbar ba. Da su kuma aka shigo garin ake so a kuɓutar da wanda ake zargin yayi batanci wa annabi, alhali a can Kano kuma suna cewa suna yakan Abdul Jabbar saboda yayi batanci wa annabi. To wannan abin muna faɗa, munafurci ya bayyana ƙarara. Inda gaske suke suna son manzon Allah, yanda muka ja tozali muka rufe idonmu muka ce Abdul Jabbar ba mu lura da babansa abokin iyayenmu ba ne, Sheikh Muhammadu Nasiru Kabara abokin shehunanmu ne, ɗan ɗariƙar Ƙadiriyya, sufi ne. Ba mu lura da wannan ba, muka yi tozali, muka rufe ido, muka ce Abdul Jabbar ya sake hanya, a hukunta shi. To ku Izala, me yasa ga ɗan uwanku ya sake hanya? Wahabiyya, me yasa ga ɗan uwanku ya sake hanya, a kama shi za a hukunta shi, ku yi tattaki ku ɗauko hayan wani gwamna ku shigo tare don nema mai mafita? Amma da yake Allah wala yazlimu rabbuka ahadan, gashi Allah ya kunyata ku, ya fito ya ce baya son taimakon ku. To daga yau gwamnatin Kano ta sani, muna kira da babban murya, in mutanen Abdul Jabbar sun fito sun ce a sake musu malamin su, ku sake shi. In ya so ya fito raddi ne, abin da yake faɗa mun yadda ɓatanci ne, ba mu yadda da shi ba, mu yi mai raddi, shi ma ya yi mana raddi, a ci gaba haka. Amma ɗaure shi bayan an sake wannan fajirin na garin nan, to billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan zalunci ne, wannan zalunci ne. Kuma Izala su ji wannan da kyau, za mu sa ido mu gani, shin yanzu waɗanda suka yi tattaki suka zo suka ce a sake Dr. Jaki, shin za su koma Kano su ce a sake Abdul Jabbar? Wanda suka zo suka ce a sake Dr. Jaki, muna sa ido za mu gani, za su koma Kano su ce a sake Abdul Jabbar? In ba su faɗa ba, mun tabbatar munafukai ne. Za mu sa ido mu gani, a saurara, za mu sa ido mu gani, za su koma su ce a kama Ahmadu Gumi, shi ma yayi su'ul adabi wa annabi. Za su koma su ce a kama Jalo Jalingo, ya zagi iyayen annabi. Za su koma su ce a kama wannan, me sunan wannan mutumin na karmakan lawo madikali ɗin nan, wannan mai farin gemun? A'a, ba shi ba, akwai mai kwano wanda ya fito ga bidiyonsa ana yayatawa, ya ce aƙidansu ne iyayen manzan Allah suna wuta. Haka ya faɗa, aƙidansu, bidiyon yana nan yana yawa a Facebook, ya ce aƙidansu ne ta irin sunnan su iyayen manzan Allah yana wuta, har ma yana challenging ɗin wasu daga cikin wahabiyawa da suka ce ba su yadda ba, ya ce ta yaya za ku yadda da haka? To muna jira mu gani, Izala za su sa a kama shi. Muna jira mu gani, Izala za ta sa a kama wanda ya fito ya ce baya annabi bai da albarka, ya faɗa da bakinsa. Muna sa ido, muna kallon ku, duniya tana kallon ku. Abu na gaba, wajibi ne daga ɓangaren mu, akwai yaro da aka kama a Kano mai suna Aminu Sharif, a sako shi, a sako shi, dan laifin da yi bai kai 1 bisa tiriliyan ɗin abin da Dr. Jaki yayi ba. Aka kama shi, har yanzu yana magarkama. To a sako shi, a sako shi, a sako shi. Muna da sabon gwamnati a Kano da aka fara da kwamishinan addinai wanda ɗan ɗariƙa ne. Muna faɗa, ku shiga ku sa a sako shi, a sako shi. Wanda duk yayi wani abu, dan uwansa malami in zai mai raddi ya mai raddi, shikenan gwamnati ta daina shiga tunda an sake Dr. Jaki. Wannan shine magana. Wajibi a sake waɗannan mutane biyu, a sake Aminu Sharif, a kuma sake Abdul Jabbar, mabiyansa su je su yi ta nema. Mu kuma za mu yi ta kira a sake Aminu Sharif. Wannan sako na ɗaya ɓangaren Izala. Sako na biyu, gwamnan Adamawa, mun gode, wanda ake kiransa da Fintiri, mun ga sako, mun gode. Shi ma kayo tattaki daga garinka, karai wa ƙungiyan Izala rakiya domin a sake wanda ya ce baya son taimakon annabi. Ma'ana annabi bai isa a wajen shi ba, kai ne ka isa da zaka zo ka nemi taimako, ka nema mai taimako. To alhamdulillah, gashi shi ma a cikin abin da ya faɗa ɗazu sai ya ce, ban yi magana dan kar ka ji na ce ba a zaɓen mace a musulunci ka ɗauka na maka kamfen ne, ban san ka ba, ban nemi taimakonka ba, ba na buƙatan taimakonka. Haka ya gaya masa. To alhamdulillah, mu kuma gwamnan Adamawa Fintiri ya ji saƙon 'yan ɗariƙa. Alhamdulillah, mu 'yan ɗariƙa masoya manzo Allah mun rubuta a cikin diyarin mu mun ajiye. Yau 28 ga watan 7 2023, ranar Juma'a, Fintiri gwamnan Adamawa, ka sauko cikin garin Bauchi, ka watsa wa 'yan ɗariƙa ƙasa a ida ta yanda ka ce kana son a sake wanda ya ce baya son taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu kuma masoyan manzan Allah mun ajiye wannan cikin diyarin mu. Insha Allahu, duk ran da Allah ya yi za ka nemi wani abu a wannan ƙasan, sai mun fito da wannan record ɗin mun nuna wa 'yan ɗariƙa, mu ce ku juya wa wanda ya zo ya taimaki wanda baya son taimakon annabi, ku juya mai baya, kar ku zaɓe shi. In Allah yadda sai an yi haka. Mun ajiye wannan record ɗin. Ka bar mummunan tarihi a siyasanka a wajen 'yan ɗariƙa, ba za mu ƙara ganin ka da kima ko da mutunci ba, ko me kuwa za ka yi nan gaba, kuma ko me kai a baya, saboda manzo Allah ya fi mana komai. Daga ƙarshe, saƙo na jinjina da godiya ta musamman wa gwamnan jihar Bauchi, Allah ya saka masa da alkhairi. Gwamnan jihar Bauchi Bala Abdulkadir Kauran Bauchi, Allah ya saka maka da alkhairi. Domin kun san me yasa yayi iyayensa. Na farko, wannan abin Ya gwada alal aƙalli yana da kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya gwada yana gaba da wanda yake gaba da taimakon Annabi Muhammadu. Wanda ya ce baya son taimakon manzon Allah, yanda Allah ya walakanta shi, kai kuma ka gwada mai ladabi ka walakanta wanda baya son taimakon Annabi, kai kuma Allah ya haɗa ka da taimakon Annabi a duk abin da za ka yi nan gaba. Kuma muna gaya maka insha Allah, kai kuma a cikin tarihinka ka rubuta abin da za mu dinga kallon ka da shi har abada. Duk laifin da za ka yi mana, za mu dinga kallon cewan ka taɓa yin wani abu don ka ba wa manzo Allah kariya, da wannan za mu yafe maka duk abin da ka yi a baya da kuma wanda zai zo nan gaba insha Allah. Kuma ya yi hikima da ya tashi sai ya kira dukkan ɓangarori, ya ce musu kaza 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 gashi. To amma muna gaya maka gashi dai wannan da ake magana a kansa, abin da kuka yi masa na alheri dan ana ganin ya tuba ya gyaru, to fa bai tuba ya gyaru ba. Har yanzu kuma yana kan aƙidarsa ta cewa baya son taimakon Annabi Muhammadu. Ya ƙara maimaitawa baya son taimakon Annabi, tare da cewa ya tsorata. Zaka ji ya karanto, ina kallon sa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wanda kuke kira gumakanku ba za su amfane ku ba. In yes ba zai amfane ka ba in ji shi. Tijjani ba zai amfane ka ba in ji shi. Abdulkadir ba zai amfane ka ba in ji shi. Usman Dan Fodiyo ba zai amfane ka ba in ji shi. Sai ya yi shiru, sai ya kiya kawo Annabi, sai ya tsallake. Dan kusun kwa ya ji wuta sai ya tsallake. To ba damuwa, dama an dan Shehu Ibrahim ne, wallahi ba za mu kai ka kara ba dan ka ce ba ka son taimakon Shehu Ibrahim, ba ka son taimakon Shehu Tijjani, sai me? Mu muna so, muna so. Dan haka muna burin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu. Ya garin Allah yana kallon shi a surutan da ya dazu, ko yana cewa ai to yanzu wanda za ku zo ku nemi taimakon sa sai in yana nan ga ka gashi kana ganin sa. Nace ikon Allah. Nace to shikenan, bisa wannan ka'idan haramun ne neman taimakon Allah. Kun san me yasa? Saboda ai baka ganin Allah. Balantana ka nemi taimakon sa ko kana ganin sa. Su suka ce kafin ka nemi taimakon mutum dan kada ka yi shirka sai in ga ka gashi, amma in baya nan baka nan baka ganin sa, to haramun ne ka nemi taimakon sa. Ashe a gurin bawabi haramun ne a nemi taimakon Allah, saboda na farko dai Allah sa yana sama. Aha, kaga baya tare da shi. In ka ce Allah yana nan zai ce maka Allah yana sama. Na biyu, kana ganin Allah? Ba na ganin sa. To baya tare da kai, baka ganin sa, kuma ya aka kake neman taimakon sa? Bisa ka'idan ka cewan sai in yana nan ana ganin sa. Dan haka abin da ake faɗa yan uwa, ku riƙe Annabi, ku nemi taimakon Annabi, ku nemi agajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna ganin ba Allah ba ne ya ce muku duk wanda ya bi manzon Allah, Allah ya ce ni ya bi? Da ka bi Annabi domin ka bi Allah ka yi shirka. To idan ka nemi taimakon Annabi, taimakon Allah ka nema. Kamar yadda in na ce maka taimake ni ka bani wannan ruwan na sha yanzu, ka bani wannan ruwan na sha, wa ya taimake ni? Allah ne ya taimake ni, amma ta hannunka. To haka taimakon manzan Allah in ka nema, Allah ne zai maka, amma ta hannun Annabi. Duk wanda ya ce baya son taimakon manzan Allah arne ne. Duk wanda ya ce baya son taimakon Annabi kafiri ne. Duk wanda ya ce baya son taimakon Annabi dan wuta ne. In ka ga bai shiga wuta ba, sai dai in ya tuba kafin ya mutu. Wannan ku faɗa. Sannan mutum ya zo ya ce maka tauhidi Allah ne ya ce kaza, sunan tauhidin tauhidu jahannama, tauhidin zuwa wuta. A lura da wannan da kyau.
Sheikh Abul Fatai Sani Attijani kenan yayin da yake tura saƙo zuwa ga Wahabiya, Salafa, 'yan Izala akan danganta 'yan ɗariƙa da irin abubuwan da su ɗan anti suke yi wanda ba daidai ba, wato su ɗan anti 'yan haƙiƙa kenan, inda ya umarci 'yan Izala, Wahabiya, Salafiya lallai su yi musu adalci idan gaskiya suke nema. An ji kuma ya ce ya tura saƙo zuwa ga manyan malaman Izala da gwamnan jihar Adamawa sakamakon zuwan da suka yi na taimakon Dr. Idris Dutsen Tanshi don gwamnan jihar Bauchi ya haƙura da maganar ƙara kai shi kurkuku da sauransu. An ji yacce Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya ƙara da maganar cewa to tun da abin ya zama haka ne, sun zo suna so su ba ɗan uwansu kariya, to lalle lalle tun da abin haka ne, to in dai an saki Dr. Idris Dutsen Tanshi, to lalle sai an saki Abdul Jabbar, tun da abin nasu ashe ba da zuciya ɗaya suke dan Allah suke ƙoƙarin su ba Annabi kariya ba. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV tan ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.